Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa, wanda marubuciya Ruki Harun ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Maman Nur, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Jikin Noma ya ɗauki ɓari domin ganin waɗannan manyan kuɗaɗe a hannun Zulai. Bai ko tanka mata ba har Ya'u ya yanka mata, ta karɓa ta wuce tana wata iriyar tafiya. Ya'u mai dabge ya juya yana kallon ta ya girgiza kai sannan ya kalli Nomau ya ce, Malam Nomau, a gaskiya wannan yarinyar sai kun tashi tsaye a kanta. Ka duba irin kuɗin da ke hannunta. Yanzu fa Malam Nomau an daina kiwon dabba mutum ake kiwo domin tarbiyya sai an dage. Kawu Nomau, banda kai babu abin da yake banda kaɗa kai babu abin da yake yi domin kansa har sarawa yake yi. Ya rasa irin wannan rayuwar da suka ɗauko wa kansu sannan ya nisa ya ce na gode ƙwarai Ya'u. Allah ya saka da alheri insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen daidaita mata sawu. Yana gama faɗi ya ɗauki buhun hannunsa ya wuce gidan marigayi. Dama cefane ya musu sannan ya ɗauko shinkafa da masara zai kai musu. Har ya kusa shiga gidan ya yi tunanin ya sai nama ɗanye gurin Ya'u ko sa saka a miya. Ashe rabon ganin hakan ne sa ya biyo ta nan. Zulai na shiga gida ta wasafa wa innarta duk abin da ya faru. Maimakon Jummai ta ja kunnenta amma sai ta rangaɗa guda tana yaban irin jarumtar 'yar tata. Suka fito namansu suna hira suna ci. Da salamar shi ya shigo a farkon gidan ya tsaya sai da Jummai ta ga dama sannan ta amsa ta ce ya shigo. Fuskar shi mai cike ya ƙaraso inda suke bayan sun gaisa sannan ya fara magana cikin takaici. Jummai, ina so na kuma tunatar da ke abin da kika sani. ‘Ya'ya rahama ne gare mu sannan amana ce wadda Allah ya ba mu. Suna da haƙƙi a kanmu mu ma muna da haƙƙi a kansu. Kuma ki sani, Zulai da Aminu kiwo Allah ya baki kuma zai karɓi kiwonsa gobe kiyama. Kar ki bari ruɗanin rayuwar ya ɗauke ki, Zulai ta lalace. Yanzu Modibo baya buƙatar komai a gurinki sai kula da tarbiyyar yaranki domin idan suka zama mutanen kirki za su dinga yi mishi addu'a. Kin ga kuwa sun zamar masa sadakatul jariya domin haihuwa ɗa na gari shi ma yana cikin sadakatul jariya. Ga wannan babu yawa kayan masarufi ne Allah ya ji ƙan Modibo ya amfani zuri'arsa. Dakata Nomau, ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce na san ciwon kaina. Ta yaya za ka zauna kana yi wa ‘yata fatan gurɓacewar rayuwa? Ka hita idona ba na son ƙazafi da tsegumi cikin rayuwarmu. Tun da ka ɗauke Aminu, ku je can ku ƙarata tun da kun gama saka masa tsanata. Sannan ka ɗauki wannan tarkacen naka ba ma buƙatar su. Ka sani, bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai ci ba. Tana gama faɗa ta tashi ta shige bukka Zulai ta rufa mata baya. Tun daga wannan ranar duk Juma'a Zulai na zuwa gidan zakka yanzu har ta fara sabawa da mutane a gurin. Har ƙawa ta yi Sailuba. Ita kuma babarta almajira ce kusan shekarunsu ɗaya da Zulai. Sun shaƙu sosai har Allah Allah suke Juma'a da yi su haɗu. Sailuba ta saba da kuɗi sosai domin mamarta makauniya ce. Idan aka bata 10,000 sai ta bata biyar ta ɗauke biyar. A rana sai ta kashe kusan 2K, ita kuma Zulai tana mugun ƙaunar da Sailuba take facaka da kuɗi. To fa, wata sabuwa ga Zulai ga kuma Sailuba. Ko ya za a kwashe? Cikin jin nauyi Hamid ya bawa Alhaji amsa da Alhamdulillah na ji sauƙi to shikenan ka same ni a gida ƙarfe 9 ina son magana da kai. To Abba, Allah ya nuna mana na gode Allah ya ƙara girma. Hamid ya kashe wayar ya sauke wannan nauyi ajiyar zuciya ya daɗe bai ga mutum mai karamcin Abba Hamid. Abban Hamida ba a zuciyarsa ya ce tabbas Allah yana fidda rayayye cikin matacce. Ya kuma fidda matacce a cikin rayayye. A gaskiya albasa ba ta yi halin ruwa ba. Da haka ya yi ta zancen zuci daga bisani ya tashi ya watsa ruwa ya nufi gidan Alhaji Hamisu jiki a sanye. Tara saura minti 10 daidai ya iso ƙofar gidan. Mai gadi yana ganin sai ya saki murmushi ya buɗe masa ƙofa bayan sun gaisa ya ce Alhaji ya ce in ka zo ka shiga babban falo. Babu ɓata lokaci ya nufi ciki da sallamarsa. Alhaji ne zaune a kan three-seater Hajiya kuma a kan two-seater. Sai harare-harare take ita a dole an yi mata laifi. A kan kafet ya nemi guri ya zauna tuni Alhaji ya ce ya hau kujera amma Hamid fur ya ƙi yana ta sunkuyi da kai. Daidaita numfashinsa ya wuyi domin hararar da Hajiya ke banka masa ya koka. Bayan ya gama haɗa hankalin ta cif guri ɗaya sannan ya fara magana Abba barka da asuba. Barka dai Hamid ya jikin naka ina fatan ka samu lafiya. Alhamdulillah na ji sauƙi sosai. Kansa har lokacin a sunkuye ya ƙara rusunawa ya ce Momi barka da safiya barka. Daga nan babu wanda ya ƙara cewa kowa komai sai can Alhaji ya nisa ya ce Hajiya ina Hamidan ta tsaya ba na ce ƙarfe 9 ta yi mata a nan ba.
Eh haka ne, ta tashi da ciwon kai ne amma yanzu za ta fito. Tana rufe baki sai ga ta nan ta fito cikin hijabi har ƙasa. Tun da Hamid ya kalli ƙafar ta sau ɗaya rinsa idonsa, wani irin tsanarta yake ƙara ji cikin zuciyarsa. Neman guri ta ta zauna kusa da ƙafar mominta. Gaida momi da Abba ta yi bata ko kalli inda Hamid yake baran Abba ya mugun ɓaci. Cikin tsawa ya ce, "Oh, mu kaɗai kika gani a wurin nan? Ai ko Hamid bai ci albarkacin miji a gurinki ba, zai ci darajar tazarar da shekarun da ya baki. Maza da shi ko ranki ya ɓaci." Fuska babu annuri ta ce, "Ina kwana." Ba dan ya so bai ɗan saki fuska ya amsa. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci. Abba ya katse su da cewa, "Yauwa, na san dukkaninku kun san dalilin da ya sa muka haɗu a gurin nan. Hamid, a matsayina na mahaifinka ina so ka faɗa min gaskiyar abin da ya haɗa ka da Hamida har ya zama saki ya shigo ciki." Hamid ya shiru kamar ruwa ya shanye shi. Gyaran murya Abba ya yi mai sauti wanda ya sa Hamid ya dawo daga duniyar tunani. Tuni zufa ta fara ketowa ilahirin kafofin gashin jikinsa. Haɗiye wani yawo mai ɗacin gaske ya sannan ya ce, "Ka yi haƙuri Abba." Tuni fuskar Abba ta canza ya ce, "A'a Hamid, ni fa ba haƙuri nake buƙata daga gurinka ba. Burina na ji menene damuwarku domin gyarawa." Hamid da zuciyarsa ta bugawa cikin zuciyarsa ya ce, "Ai Abba, idan na faɗa maka irin katoɓarar da Hamida ta aikata, wallahi ƙafafunka ba za su iya ɗaukar ka ba. Babu wani gyara a wannan lamarin." A fili kuma ya fara magana cikin cewa kamar mai in'ina ya ce, "Abba, ka yi haƙuri, aure rai ne da shi. Namu kuma kwanan shi ne ya." Hamid sai ya ji nauyin ƙarasa maganar da ya ɗauko. Abba ya ci gaba da kallon sa ya masa nuni da hannu. Ya ci gaba da maganar amma ina tuni hawaye suka fara zarya a fuskar shi. Ita kuwa Hamida sai addu'a take kar Allah ya sa Abba ya takura wa Hamid ya fasa ƙwan. Abba tuni ya gama fahimtar Hamid yana da wani sirrin da ya ɓoye. Ya kwantar da muryarsa ya ce, "Hamidu, ni na ɗauke ka a matsayin ɗa domin kai da Abubakar duk ɗaya na ɗauke ku. Alamunka sun nuna min akwai abin da baka son faɗa, amma zan kuma baka dama idan kana son maida Hamida ɗakinta to, domin rabuwar aure babu daɗi, abin da shaiɗan ya fi farin ciki da shi kenan. Kana da buƙatar maida ta?" Jikin Hamid a sanye ya bashi amsa a gajarce. "A'a Abba." Momi ta yi masa wani mugun kallo sannan ta so magana. "Oh, samun guri wai tusar asuba. Har ana baka kana ƙin karɓa? Ai abin da baka sani ba, Hamida ta gama aurenka. Har ka isa a mai." Dakata haka Hajiya, maganar ta isa haka. Duk da Alhaji ya tsawatar amma sai hararar Hamid ɗin take. Alhaji Hamisu ya sallama Hamid sannan ya ce za su yi magana. Hamid duk jikinsa ya mutu. Yana ganin mutuncin Alhaji amma ba zai iya maida Hamida ɗakinta ba. Haka ya nufi gidansu yana ta zulumin abin. Bayan fitar Hamid, Alhaji ya duba Hamida take ya ce, "Tashi ki shige ɗaki tunda abin da kuke nema kin samu." Kamar jira Hajiya take ta fara sababi, "Haba, ni na ce ai wannan yaron wallahi ba haka ya barka ba. Ka ɗauki son duniya ka ɗaura masa, ya mai da ‘yarka ƙaramar bazawara, aure ko shekara bai yi ba. To wallahi gobe goben nan zan kai ta asibiti. A yi mata gwaje-gwaje. A yi mata gwaje-gwaje, wallahi inda ciki sai an zubta shi don ba na son haɗa jini da mamugunci." Dakata Hajiya Talatu. Sabida na san za a yaka na ce ki zauna a ɗaki kika ce ba za ki saka mana baki ba. Ki sani idan rai ya ɓaci kar ki bari hankali ya gushe. Da kike magana zubar da ciki kina zaton idan kuka yi hakan shi Hamidin zai bar ku ne? To wallahi kin ji na rantse kika sake kika fita kai Hamida wani asibiti. Sai ranki ya mummunan ɓaci. Kin maida ni kamar wani sauna, to ni ba mijinta ce ba ne, ki shiga hankalinki kafin na nuna miki na iya zarra. Ka yi haƙuri, ni fa ba da kai nake ba, kawai abun ne ya ɓata rai. Tsaki yayi ya tashi ya fice daga gidan. Hajiya ta san yau akwai cakwakiya domin irin Alhaji ya ɓaci za ta sha wahala kafin ya saurare ta. Hamid yana fita gidansa ya dosa zuciya na harbawa, ya san shi sai mummunan ɓaci domin mama idan akwai abin da ta tsana bai wuce mutuwar aure ba. Da Salama ya shiga gidan, a tsakar gida ya samu Ummi da ƙanwarsa Zainab ba su jiyo sallamarsa ba domin hirar bikin Hamid suke. Umma sai yaba irin karamcin da Hajiya da Alhaji suka yi musu. Ƙara salama ya bayan sun amsa, Umma cikin murmushi ta ce, "Ɗan halak ka ƙi ambato. Yanzu yanzun da muke ta hirar ku, ya gidan ya Hamidar?" Allah sarki, dama haka ne wani lokacin. Ya magana a kakar sannan ya nemi guri ya zauna sannan ya ce, "Umma ina kwana? Lafiya ƙalau, ya aikin fa?" Alhamdulillah, ya jikin autar? A jiki ya sauƙi, ga ta nan muna ta hira. Shiru ya ɗan wani lokaci Umma ta gama fuskantar Hamid yana cikin damuwa. Dubanta ta kai gurin Hamid Zainab sannan ta ce mata, "Zainab, tashi ki je ki gyara mana ɗaki maza. Yanzu sai ka yi baƙo ka rasa inda za ka ajiye mutum."
To Hajiya Umma. Tuni ta miƙe ta shige ɗaki domin gyarawa. Umma ta katsewa Hamid tunani da cewa, Hamid, dukkan alamu sun nuna kana cikin damuwa, kar ka ɓoye min damuwarka. Faɗa min menene? Cikin in'ina ya fara magana, Umma, dama jiya mun samu matsala da Hamida, yanzu ma haka tana gidansu na sake. A'a, a'a, dakata Hamid, kar ka faɗa min ka saki yarinyar nan. Daga shi har ita shiru suka yi na wani lokaci sannan Umma ta ce, ni kuwa me Hamida ta yi maka haka da za ka ɗauki wannan matakin a kanta? Shiru ya bai bata amsa ba. Tsawar da ta daka masa ya sa shi ya ce babu komai, kawai Allah ya kawo rabuwar ta mace. Umma, ki yi Hamid, maza fita min daga gida domin na gaji da sauraron waɗannan maganganun naka. Hamid, na gaji da jin wannan maganganun naka. Ɗauke kanta ta daga duban da take masa ta fara haɗa tarkacen gurin, tuni hawaye suka cika idanunsa. Tuni ya zuba gwiwowinsa ƙasa cikin ruwan rawan murya ya fara magana. Ki yi haƙuri Umma, hakan da ne shine mafita a rayuwarmu. Kin fi kowa sanin ko da wasa bana son ɓacin ranki. Umma, ke da kanki kin faɗa aure rai gare shi. Na yi kuskure amma ba zan sake ba, a yi min afuwa. Kalaman Hamid sun taɓa zuciyar Umma sosai, ta tabbata ba ƙaramin lamari zai saka Hamid rabuwa da Hamida ba. Domin kullum cikin yabonta yake. Umma ta tausaya wa ɗan nata har cikin zuciya amma a fili ta dalla masa harara ta ce, amma Hamid, idan muka aurar da Zainab kana so a yi mata irin abin da kai wa wannan yarinyar? Da ai amsa amma cikin zuciyarsa ya ce, ai Umma, kar ki yi fata ‘yar uwata ta aikata irin wannan muguwar ɗabi'ar domin duk mai irin wannan hali ba macen aure ba ce. Umma ta katse shi da cewa, oh, ashe babu daɗi kai mai ‘yar uwa, ashe babu daɗi kai mai ‘yar uwa ko? To shikenan na haƙura, amma yaushe za ka je biko? Dan ni da kunya na je irin wannan ɓataccen aikin haka. Ajiyar zuciya ya sauke domin ya fara murna da haƙura, gashi kuma ta kuma kawo wani tambayar. Dauriya ya yi sannan ya ce, Umma, dama ni na rabu da ita gabaki ɗaya, Allah ya canza mana da mafi alheri. Umma buga ƙirjinta ta tana salati tana kuma maimaitawa, Hamidu, anya kuwa babu aljanu a jikinka? A gaskiya kanka da motsi ba kai ɗaya ba. Ai ko don irin halaccin da mahaifinka ya mana, da mahaifinta ya mana, ai ka ɗaga wa yarinyar na ƙafa sai ka ce mai zuciyar ƙarfe. To wallahi ko ka faɗa min abin da Hamida ta yi maka ka ɗauki wannan hukuncin a kanta, ko kuma na cire hannuna a kanka tunda na ga baka ɗauke ni a matsayin uwa ba. Ki yi haƙuri Umma, ke uwa ce mai kuma share hawayen kowane ɗa. A da na ɗaukar wa kaina alƙawarin ba zan sanar wa kowa abin da ya faru ba, amma yanzu ya zama dole na sanar miki domin gudun ɓacin ranki. Amma Umma, ina so ya zama sirri tsakaninmu, ba na so kowa ya ji. Sunkuyi da kansa ya ƙasa bayan Umma ta ce babu mahalukin da za ta sanarwa. Ya shaida mata komai a zamansu da Hamida, babu abin da ya ɓoye mata. Hatta kiran da Alhaji Hamisu ya mishi da yadda suka yi ya kwashe ya sanar mata. Ai kuwa Umma ta firgita da jin wannan lamari, cikin ƙasa-ƙasa da murya ta fara magana. Domin Zainab na ɗaki. Haƙiƙa wannan shine aikin hankali. Ka kuma kyauta da baka sanar wa iyayenta ba. Allah ya yi muku albarka ga baki ɗaya. Ita kuma Allah ya shirya da ita ya sa ta gane wannan ba ɗabi'ar kirki ba ce. Amin summa amin Umma, na gode da irin fuskantar da kika yi min, amma a gaskiya zan ajiye aikin na koma makaranta domin duk wanda ya ji na rabu da Hamida kuma ina ci gaba da juyawa mahaifinta dukiya zai ɗauke ni mai son rai. Zan je na sanar da shi zan koma makaranta, idan ya so zan dinga shiga kasuwa Asabar da Lahadi. Daga bisani sai na janye jikina gabaki ɗaya. Eh, hakan ma shawara ce, amma ka san makaranta da jan kuɗi. Kuma ni ba shi ne da ni ba balle da tallafa maka. Kana tunanin kuɗin hannunka zai ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarka? Dama abin da zan yi, shagon ƙofar gidan zan siyo atamfofi masu ƙaramin kuɗi sannan na haɗa da yadukan maza da mayukan shafawa sai na dinga zama ranar da babu makaranta. Kin ga insha Allahu ba za mu rasa abin da za mu biya buƙata ba. Kai amma wannan tunanin naka ya yi, kuma ka san idan aka gane za a dinga shigowa har gida. Sannan in babanku ya dawo zan nemi shawararsa, idan ya so sai a fasa ƙofa ta zaure yadda za a iya shiga ta cikin gida. Idan Alhamis da Juma'a ta yi Zainab sai ta dinga zaunar maka tunda babu Islamiyya. Hamid ya ta godiya sannan ya wuce kasuwa, damuwarsa ta ɗan ragu, dama yana tunanin yadda za su kwashe da Umma. Amma Allah ya kawo komai cikin ruwan sanyi. Alhaji Hamisu kuwa yana fita daga gida aka kira shi, custom sun kama kayan shi a Lagos. Text message ya tura wa Hajiya ya tafi Lagos, tuni hankalin Hajiya ya tashi domin ta san idan ran Alhaji ya ɓaci ba a shawo kansa da wuri.
Hamida na ɗaki ta jiyo kiran Hajiya cikin tashin hankali, ita kuwa tana can tana waya da sahibinta Jabir. Ya motsa fuska ta yi ta nemi uzuri a gurin rabin ran nata sannan ta fito. A falo ta ga Momi ta buga uban tagumi, hawaye sun cika idanunta. Hamida ta yi maza ta ƙarasa, yadda ta ga Momi ta san akwai matsala. Momi, lafiya na ganki haka, me yake faruwa? Miƙa mata wayar ta, ita kuma ta hau karatu. Bayan ta gama ta ɗago ta kalli Momi. Yanzu Momi, akan haka kike zubar da hawayenki? Hamida, ba dole na zubar da hawayena ba. Kin san abbanki murɗaɗɗen mutum ne, yanzu haka akan sakin da wannan shegen yaron ya yi miki ne ya saka ya tafi Lagos, ni kan na shiga uku. Kiran Jabir ya faɗo wayar ta, tun ta ɗaga ta yi gaba tana cewa, Momi, wannan ba wata matsala ba ce, za mu yi magana later. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.